إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهي كفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا استوي ودادنا في الدين حتى نكون على صراط محمد وسبيل محمد صلى الله عليه وسلم. Ina da amincin Allah ya tabbata ga annabin rahama madayanci wanda ike daidaita dukkan bauɗaɗɗe ya koma miƙaƙƙe, mafi girman masu girma, mafi darajar masu daraja, wanda Allah ya tattare masa dukkan girma da isa, tsirtaccen annabi da kowa ike tsira saboda shi, mafi girman annabawa da kowa Allah yake bashi saboda shi, mafi darajar masu daraja, annabin da bai san da sako ba, karimi mai girma wanda duk mabuɗin rahama yana gurinsa, cikar ni'imar bayi, kowa ya ni'imtuto da manzan Allah ne, mafi darajar masu daraja, annabi mai Qur'ani wanda Allah ya tattara ilimin farko da ƙarshe ya bashi, mafi girman bayi da baya daidaituwa da kowa, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majalisun mu na jiya mun tsaya ne akan isar manzon Allah akan abubuwan da ba mutum da aljan ba. Ina ga akai za mu dora. Babu mafi daɗin lamari irin ka dinga faɗa kyawawan ɗabi'ar wanda kake so, da mutane su fuskanci wanda kake so ɗin nan isasshe ne. To dukkan mu ba wanda muke so kamar manzon Allah. Na ga duk abin da Allah ya halitta bai yi kamar Muhammadun Rasulullahi ba. Duk wata daraja da Allah ya ba wani bai ba shi irin ta Muhammadun Rasulullahi ba. Duk wani girma da wani ya samu bai sami irin na Muhammadun Rasulullahi ba. Shine har jiya muke maganar inda yankakkun abubuwa kamar kafa, kai, fata suke magana da Muhammadun Rasulullah. Ban taɓa ganin annabin da haka take faruwa da shi ba in ba sai na Muhammadun Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Hukunci da adalci, daidaita mutane akan tafarki na gari, ɗora mutane akan abin da Allah yake so, wanda yake zuwa da mutane abin da zai kawo maslaha tsakaninsu, wallahi babu kamar Muhammadun Rasulullah.
Tabbas.
Shi sa ana gaya maka shabihun ka Muhammadun lam yakun, masirun ka Muhammadun ma kana wa lam yakun abada. Kama da manzon Allah, Allah bai ba irin Rasulullahi, kuma Allah ba zai ba kamar annabi, Allah bai ba irin Rasulullahi, kuma Allah ba zai yi ba. Je muka ke labarin tsohuwa da ta zo gaban Muhammadun Rasulullah, take mai karkata cewa ya Rasulullahi, so nake maka walima, amma ba ni da komai sai iya kafar akuya. Ma'aike ce idan kin gama zan amsa kiranki. Ta sa kafar akuyar a cikin garwashi, ƙasan na kafar na babbakewa tana hayaki, ta shagaltu saboda manzon Allah ina jira. Kafin ta ankara kafar ta ƙone ta koma kamar gawayi. Ta ɗauko kafar akan fefe ta taho wajen sai na Rasulullah, kamar tana kuka, ya Rasulullahi ka yi haƙuri, kaga abin da nake kiran ka domin sa, shi ne na kawo shi domin ka. Ma'aikaci ai ba komai, na karɓa kuma Ubangiji na ya karɓa. Lokacin da manzon Allah yake faɗar haka, sai ke duban sahabbai yake cewa ku sani wannan ƙonanniyar kafar ta san ni annabin Allah ne, ta san kuma ni manzon Allah ne. Sai annabi ya dubi ƙonanniyar kafar nan yake ce mata man ana, wane ne ni? Sai kafar ta miƙe akan fefan da kanta, kafar a bushen a ƙonan ta miƙe ta ɗaga akan fefan, ba a ta akan fefan kuma ba a sama take ba. Tana cewa nashhadu annaka rasulullah, annaka Abdullahi Muhammadar rasulullah. Lallai mun shaida kai annabin Allah ne, ko manzon Allah ne, ko bawan Allah ne. Kaji irin wannan daraja da Allah ibawa mai gidan bayi Muhammadar Rasulullah. Za a ce ko da iya kafar ce ba a kuna ba, ta yi magana ta shaida, ya isa mai hankali ya san irin annabin nan babu shi. Ina kuma ga wacce aka ƙone ta kuma an kuntule ta daga jikinta take shaida maka babu kamar Muhammadin Rasulullah. Haka ya faru kan baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake haƙan haddaku, ana wannan haƙan gwalolo din. Abu Musa al-Ash'ari yarsa ƙarama Ya ba matarsa ta turo da ƴarsa ƙarama da dabino a hannu, ta ce wannan dabinan ki je ki kai wa babanki, na san yanzu ya wahala, yana da buƙatar abinci, kuma wannan dabinan zai iya wadatar da shi. Ita taho a guje za ta shige manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aike ta zo, ta zo, ina za ki? Ta ce baba ce ta ce kai wa wannan babana, ko in ya ci ya ci. Sai annabi ya ce mata magani, sai ta bawa annabi ɗan dabinan, dabino ne kaɗan, sai ya riƙe shi a hannu. Sai annabi ya riƙe kiran masu haƙa gurin, kai duk ku taho, duk ku taho. Yarinya ta ce ina kallon annabi na yi shiru, me zai yi? Sai da aka tare gaban Rasulullah, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya shimfiɗa gwado, bargo, ƙaton bargo ya shimfiɗa, sai ya ɗaga wannan dabinon ɗan kaɗan ɗin da hannun nasa, sai dabinon ya yi ta zuba, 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 ya ƙara zuba, ya zuba da yawa, ya cika wannan gwadon kaf. Sai da gwadon ya cika da dabino har ya yi rintsi, sai annabi ya ce to ga abinci. Sai ya ba yarinya, sai ga dabinon adadin wanda ɗin iya adadin da ta ba manzon Allah shine a hannunta wanda ibata kici ki je ki kai wa baban naki, kuma ga wannan gwadon ya cika dabino. Ma'aikin ringa ɗiban dabinon yana ba mutane, yana ɗiba yana ba sahabbai, yana ba sahabbai, sai da kowa ita dabinon nan ya ƙoshi, hankalinsa ya kwanta. Da kwanciyar hankalin nasa sai ya yi shiru, sahabbai suka shiru, suke tambaya wannan daga ina na ai daga taskar Muhammadu Rasulullahi. Ina mai hankali zai tuna akwai kamar Rasulullah, ina mai tunani zai tuna akwai kamar manzon Allah. Haka Abu Talha matarsa ta ɗan dafa ɗan romo da ƴar khubz gurasa guda uku, ta ce da mijinta to wannan gashi na dafa, ya za a yi kaci? Ice a'a, sai dai a je a kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ko shi kaɗai ne ya ci wannan naman ya ƙoshi, to alhamdulillah. Aka kira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga wajen hakan hadda kuɗin nan, an taho an zo gurin, ma'aiki ya zo zauna a zaure, aka ce ai dan wani nama ne aka yi da ɗan hubus, aka kira ka wala Allah ya wadatar da kai, saboda an ga rana ta yi rana kuma ana fama da yunwa, ana da buƙatar abincin. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya juya ya ce ina sahabban yake, kowa ya taso. Wanda ce sahabbai ta Rasulullahi mun kai mu 1000 da tsirari. Ma'aiki yayi murmushi ce gaba ɗaya a zo. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa aka lulluɓe wannan gurasar da farin yanki, wannan kuma roman aka bar shi a tukunya. Kowa ya zo sai annabi ya sa hannu ya ɗauko wannan gurasar, ya ɗebo romo da ludayi ya zuba maka da nama ya baka ka tafi. Wannan ma ya zo, shi Abu Talha yana jira ya ga cewar gurasa uku ta ƙare, ya ga an ba mutum 10, an ba mutum 20, an ba mutum 30, an ba mutum 40, an ba mutum 50, an ba mutum 60, an ba mutum 70, an ba mutum 80, an ba mutum 90, an ba mutum 100, an ba 200, an ba 300, an ba 400. Sai ya shiru kawai na kallon Muhammadu Rasulullah. Gurasa ƙwaya uku da ɗan romo kaɗan aka ba mutum 500, 600, 700, 800, 900, 1000, har da tsirarin nan kowa ya ci. Sannan ma'aiki bayan ya ba su shi kuma ya ci, sannan ya miƙa ya ce ga wannan a mai da gida mutan gida su ci. Da aka buɗe sai aka samu gurasan nan tana nan guda uku inda take, kuma wannan roman ina nan inda yake kamar ba a taɓa shi ba. To waye kamar ka ya Rasulullah? Waye kuma zai kamar ka ya Rasulullah? In ace kamar ka ina wanda zai irin wannan a halitta, ni dai inda shi ban ji ba, amma a sani na babu shi. Inda da shi da ya fito dan annabin mu bai buya ba, inda da shi da an faɗa dan annabin mu faɗaɗɗe ne, inda da shi da an ga kururuwarsa dan gunjin manzon Allah babu kwarin da bai binne ba, babu kuma inda isar annabi ba ta kai ba, babu inda yin annabi bai je ba, amma irin na annabin ne babu, dan haka ba a gani ba Muhammadu Rasulullah. Irin wannan ake tunawa da manzon Allah sai mutum ya kuru. Kun tuno maganar Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, babban sahabin manzon Allah, baturan nan mutumin Farisa wanda ita ya kafin ya zo wajen manzon Allah, ƙarshe ma sai da shi aka yi a hanya aka riƙe shi bawa yana ta bauta, shi ma wanda aka siyarwa ya siyar da shi a wajen wani, shi kuma wanda ya siyar da shi din ya sai da shi a wajen wani balarabe. Balaraben Ya ɗauko shi a matsayin bawa har ya shigo da shi Madina. Da ya zo da shi Madina, ina zaune ina bauta, duk inda ake hira manzan Allah sai kasa kunne, sai a ran sai ke tafa zalika ba da biki, wannan ne abin da nake nema, wannan annabin da ke nema. Ana nan ran nan sai ji ana hira cewar wannan annabin fa da kake jira ya kusan yin hijira daga can garin nan na Makka zuwa wannan gari mai yawan dabinai wanda ake hawa jaki. Salman al-Farisi ce ba abin da yake a raina illa murna da farin ciki. Dama abin da muka ji kenan a tattafai, abin da muka gani zai bar garinsa wanda yake mai farana mai duwar watsu da yawa, zai taho garin da yake da bilai wanda ake hawa jaki da raƙuma. Don haka hankalinmu gaba ɗaya a jira ike, muna jira mu ga zuwan Sayyidu Sakalaini, mu ga Habibur Rahmani ya zo, nabiyul ladzi la nabiyya ba'dahu, tajul izzi wal ƙarami allazi yusalli Allahu wa malaikatuhu alayhi, Muhammadur Rasulullah. Lokacin da ite ina nan wata rana ina kan dabino, ina tsintar dabino, ina gyara 'ya'yan zarban, sai na ji a ƙasa ana hira da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Quba, ya zo Quba ranar Juma'a, amma ranar Litinin zai ƙaraso wannan garin. Ite dan ɗoki da murna sai na faɗo da kan dabina. Na faɗo. Ban gida na gidan da kai murnar da kake? Ita a'a ba ko bai kada ka cigaba da aikin ka. Ina ta ƙirga kwanaki, Juma'a na ji an ce Sayyidu Sadati yana ba ina Kuba, ran Asabar kirgawa nake, ran Lahadi ko na ga an share gari gaba ɗaya birnin Madina, yara suna tashe da junansu, kuma taru lokaci kaza za mu taro sai na Muhammadu Rasulullah. Suna faɗin mai gidan mu abu zai zo, zai za mu je mu taro shi. Gidajen ana ta girki, ko ina ana gyare-gyare, duk gidaje ana goge-goge, hanyoyi ana gyarawa, yara suna gyare-gyare, an yi ɗinkuna da dama, har ga makafi su irin Ummu Habiba sun fito suna son su yi taron wanda a taransa Allah ya ƙara dukkan daraja Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi na Muhammadu Rasulullah. Salman al-Farisi ce munna ta gabe ni da safe, na zo na ta ƙoƙarin in gama aikin mai gidana, saboda me? Saboda in je ni ma in samu taron manzon Allah. To ina kan dabino kuwa kawai sai ni ne ana kiɗan diddufa, ana ɗana albadaru alaina min taniyatul wada, wajaba shukuru alaina ma da alillahi da ayyuhal mab'uthu fina marhaba ya khaira da. Ina jin wannan ina kan dabino, hankali ya tashi, kawai sai na ga yanayi ya canja, ina haske, walƙiya ta canja, gari ya ɗau ƙamshi, kallon hanya nake ganin yara nake sun yi layi, nan ma yara sun yi layi, tsofaffi ana baya a tsaye, mata kuma tsofaffi buɗa ake, samari kuma sai tsalle ake, ga ɗan Abdullahi nan ya taho. Ita ina kallo taguwarsa, hankali na ya tashi, takumi nake a nan na kuma faɗuwa da kan dabino, na fito a guje ta kyautu na tsaya ina kallon wanda a kansa na nake ta shan wahala, a saida na a can, a yanta na a nan, a ɗauke ni bawa a nan, a kai ni can wawa, haka yau ga manzon Allah ya taho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka mutane suka fito tare a kuban gidana Muhammadu Rasulullah, maza da mata, manya da yara, kowa harinsa a ce annabi a gurinsa zai sauka, kowa tunaninsa a ce annabi a gurinsa zai sauka, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗin ku kyara taguwa ta, fa inna ma'amuratu min Allah, ita abin umarni ce daga Allah, za ta tsaya ne a inda Allah ya umarce ta, inda ta tsaya ni kuma a nan zan sauka. Kowa harinsa a ce shi ne masaukin manzon Allah alaihi abin satu wassalam. Umma Habiba ta ce na fito ba na gani, ban san ma inda za ni ba, hari na a ce na ga manzon Allah. Kawai sai na na fitar a cikin idona, ashe haske ne daga goshin manzon Allah ya fito ya dake idan take idan ta ya buɗe. Ta kalli manzon Allah ta ce la ilaha illallah, lallai wannan annabin ko dan kyau a ce a bi shi. Kowa shirin gida yake so yake a ce a nan ne annabi zai sauka, amma taguwar nan Sai ta gaba ta yi rinshi, bata sauka a ko'ina ba, sai ta nufi sina a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari gidansa akwai ƙasa, akwai kuma bene. Ya rikice ya rasa yadda zai munna, ga dariya ga farin ciki ga babban baƙo. Wanda daga kansa kowane baƙo kuma ya zama yaro. Shi kadai ne bakon da ba a kamarsa. Yau ya sauka a gidan Annabi. Annabi ya ɗinke yake Abu Ayyub ya ce, ya Rasulullah, ko ba saman ta fi kyau ka zauna. Annabi ya ce a'a, barna a ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari ya dage ya ce kai ka kauma sama, ni mai yawan mutane ne, su rinka kyauta iyalinka a nan suna tafiya guri na ba daɗi, wanda ina ƙasa a nan, ina ƙasa a nan, sa zo su same ni a nan su tafi. Abu Ayyub al-Ansari ke ta ina jin nauyi a ce ni ne a sama kai ne a ƙasa, ya Rasulullah, ba zan iya ba. Ma'aike dafa shi ce ka aikata abin da umarce ka, shi ne mafi alkhairi. Abu Ayyub al-Ansari yana saman gidan manzon Allah, yana ƙasa, amma kullum in an yi abinci baya iya ci, shi da matarsa sai a ɗau abincin a kai wajen Annabi. An san ma'aiki ba shi da ci, in loma ƙwaya uku ya ta ishe shi, in Annabi ya rage sai su wuf su je su ɗauko, sai shi da matarsa su ringa rububin ina hannun Annabi ya taba su kwashe wannan gurin su cinye. Ya mafiya alkhairi. Kafin ɗan katse ba za a ƙara sa dawo kan Salman al-Farisi. Wata rana sai na Abubakar ya zo da manzon Allah, ya Rasulullah, yunwa nake ji. Sai na Umar ma ya zo, sai Annabi ya barbaci ce ku tashi mu je wajen abokina. Shi abokina ba a rasa abin da Annabi yake so a gurinsa. Wannan kalmar ta ne wa duk sahabin Annabi daɗi. Shi abokina Abu Ayyub al-Ansari ba a rasa shi da abin da Annabi yake so. Abu Ayyub al-Ansari yana cikin gida gona yana gyaggyara dalilai, kawai sai yanayin kamshi ya danno, ita wancan abokina ne kuwa mafi alkhairin bayi shine taho gare ni. Ya za a ya Rasulan, ya Abu Ayyuba, ya Abu Ayyub al-Ansar, ya ce a kama mu wancan ragon, wancan katar, ai maza a yanka shi kafin je taro manzon Allah. Ya taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawa ma'aiki masauki. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huta, an yanka rago, an fede shi, har an ɗora shi a gashi. Aka gashe rago gashi ciki da waje, aka yi mai kyakkyawan gashi yadda kowa zai ji daɗi. Sai aka kawo ga rago gaban manzon Allah. Sai da baka ce ya Abu Ayyub al-Ansari, haza ma qala lana Rasulullah, shi ne abin da manzon Allah ya gaya mana. Kai a gurinka ba a rasa ka da abin da Annabi yake so. Ina ma mu ne, ina ma mu ne a ce mun mallaki abin da zai faranta Muhammadin Rasulullah. Ina ma mu ne muke da abin da Annabi zai ji daɗi Muhammadin Rasulullah. Ina ma mu ne aka ba mu abin da Annabi yake so. Wannan shine Abu Ayyub al-Ansari. Salman al-Farisi ya ce bayan manzon Allah ya sauka, sai na zo ina ta bibiya, ina so in ga hatimin annabtaka na manzon Allah, tunda a littattafanmu an ce shi annabi ne da yake da hatimin annabtaka a bayansa, yana nan a wajen kafaɗarsa ta hagu, tsakanin kafaɗa dama da ta hagu, a nan hatimin annabtakar take, amma ya fi karkata ga kafaɗar hagu. Shi kamar zane ne irin kamar kunkunciya yake, baki ne shi a jiki, mai ado da Allah ya san yadda yake, sai kuma shi Muhammadu Rasulullah. Ina ta bin Annabi har wata rana aka yi mutuwa na bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin baki'a inda ake binne gawa. Bayan an binne wannan mamacin mun dawo, sai ina ta bin manzon Allah, ina so gwadansa ya daga in ga wannan hatimin annabtaka. Sai manzon Allah ya juyo ya kalle ni yayi dariya, sai ce kaga hatimin annabtakar da kake nema. Sai ya buɗe shi na gani. Raina nake taya wannan ya san abin da nake nema. Kamar Salman al-Farisi ya manta wannan zababban Allah ne, wannan mafi bayi ne, shine mafi girma, shine mafi kusanci wajen Allah, bai da na biyu. Kowa ka gani a bayan Annabi yake, ba kowa kolo ne almajiri, Annabi ne uban gida da yake bawa kowa, bayan kowa babu shi, Annabi ne da yake da shi.
Kowa bai iya ba, gwanin da baya karɓar gyara Muhammadu Rasulullahi ne. Kowa a hautsina yake, wanda yake gyara bayi Muhammadu Rasulullahi ne. Ai lallai ne annabi ya gaya maka abin da yake zuciyarka. Basirun bisirril gaibi qabala kiyani, masani ne da sanin gaibu kafin Allah ya halarci gaibun ma ya sanar da Muhammadu Rasulullah. Haka Salman al-Farisi ya zo don annabi, hankali a tashe ya koma wajen mai gidansa, yake cewa ka sani, yake daga ina kake? Ce na je wajen sina Rasulullahi. Me ya kai ce ai amantu billah, na aminta na imani da Allah da Muhammadu Rasulullah. Mai gidan ransa bai so ba, ya kuma dawo wajen manzon Allah Salman al-Farisi. Manzon Allah ya ce baka je ka nemi a iya taka ba in za su iya taka? Yace ya Rasulullahi ba ni da komai balle a iya tani. Annabi ya ce kana da ni, in an nemi iya taka ka zo ka gaya mu. Ya ce to shikenan. Ya gaya ubangidansa, ina neman ka iya tani, mai zan baka ka iya tani? Yace in ga gona ta ta waje kaza, ina so ka je ka shuka min gindin dabino 1000 a ciki. Wani ƙaunar an ce 100. In an shuka wannan gindin dabino 1000 ko 100, baɗi yanzu in samu dabinon nan ya fito yayi ƴaƴa kuma ya nuna ya zama ya isa abinci. Ba kowa ya san bishiyar dabino a shekara 5 ma bata fara ƴaƴa ba, sai ta ɗau tsawon lokaci bata fara ba. Amma dan tutsi da a ƙure san a ƙure sahaban annabi, haka aka gaya masa. Salman al-Farisi ya fashe da kuka, ya ta haƙiƙa an gaji da ni, an zo min da abin da kuma ana so a yi min tutsi a kai. Gindin dabino 100 faɗa ‘ya'yansa, sai taho wajen manzon Allah jikinsa a sanyaye, gabubuwansa a kwance. Annabi ya ce masa wa ma wara aka ya Salman al-Farisi, me yake tafi kai ya, me yake tafi da kai ya Salman al-Farisi? Ya ce na nemi a iyanta ni, amma ga abin da aka ce sai na dasa gindin dabino 100 a gona a waje kaza, baɗi kuma a cikin wannan gonar a samu ‘ya'yan dabino 100 ɗin nan ga baki ɗayansu sun yi ‘ya'ya, in an samu haka yayi to na iyantu. Annabi ya miƙe ya ce mu je ka nuna mun gurin. Salman al-Farisi ya ce wannan gonar ce gata. Annabi ya ce a kawo dashen da za a dasa, a kawo gindi 100 wanda idan ka manzon Allah sai na Aliyu ne kanin manzon Allah dan Abu Dalibi radiyallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajhahu. Shi ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki. Da ma'aiki ya je sai ya riga bismillah ina dasawa, i dasa wannan, i dasa wannan, ya dasa wannan, ya dasa wannan, ya dasa wannan, ya dasa wannan, sai da ya dasa gindi 97. Sai Sayyidina Ali ya karɓi ƙwaya 3 shi ma ya dasa. Ana nan wata da watanni har shekara ta zagayo. Da shekara ta zagayo sai mai gidan ya ce da Salman Farisi baka iyantu ba, me yasa? Yace ai dabinan nan gindi 97 sun yi 'ya'ya sun nuna yadda ake so, amma gindi 100 muka da kai, ƙwaya 3 gashi busi ba. Ya tafi wajen manzon Allah da safe, yace ya Rasulullahi ga yadda muka yi da ubangidana. Annabi ya ce a'a, ai shekarar ba ta yi ba. Yau da ya ce i ai da yamma nai da shi, yanzu kuma da safe ka zo min. Sai in yamma ta yi, in an ga wannan ƙwaya 3 ba su yi ba, to shi ne baka iyantu ba. Mu je ka nuna min guda 3 da ba su yi ƴaƴan ba. Da ya zo sai nuna masa ukun, ashe ukun da sai na Ali ne suka dasa. Sai manzon Allah sallama ya tuge su, ya tuge ɗaya i bismillah ya mayar, ya kuma tuge na biyun ya bismillah ya mayar, ya tuge na ukun ya bismillah ya mayar. Ya ce da yamma a zo a duba, in an samu ba su ƴaƴa ba to shikenan yanci bai kama ka ba. Da yamma kwatai aka zo sai aka kasa bambance su waye suka ƴaƴan waye ba su ƴaƴan ba. Gaba ɗaya ya bayyana ta ɗau kore, duk ƴaƴan sun yi ƴaƴa. Salman al-Farisi ya haurawa da kalmar shahada, ina na iyantu, shi ne ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zama. Daga nan nan ki zama ɗa. Ɗan laifin da zan muku na ga ƙarfe 2 ta yi. Shi kuma mai imani baya wasa da sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Gashi mun ɗauko hira ta manzon Allah mai daɗi ko ci gaba zan yi, ba tsayawa zan ba.
Zuwa zan yi in sallah in dawo can tsallaken, sai mu ci gaba da hira mu ta manzon Allah da ku. Dan babu abin da yake mana daɗi in ba annabi ba. Ba mu da ubangida kamar Rasulullah, ba mu da jagora kamar Rasulullah, ba mai iya mana kamar Rasulullah, ba wanda Allah yake so kamar Rasulullah, ba mu da maceci kamar Rasulullah, ba mu da shugaba kamar Rasulullah, ba mu da mai babu kamar Rasulullah, ba mu da wanda ake ƙyale mana duk iskancin mu in ba Muhammadu Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam. Za mu je mu sallah sai koma da can hayin sai mu ci gaba alfarman mai gida Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.